يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a masu kallonmu, masu bibiyanmu cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shiri wanda muke gabatar da shi a ƙarƙashin wannan shiri mai albarka mai taken martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, shiri ne wanda a cikinsa muke tattaunawa akan abin da ya shafi matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi ƙoƙarin wato duba ayoyi da suke magana akan abin da ya shafi wato kasancewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkansu Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alkawarin gidan aljanna. Sa'an nan kuma muka duba ayoyin nan da suke bayani akan kasancewar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mafi alkhairin wannan al'umma ɗin, wanda wannan shi ya ba su wato matsayin kasancewa mafi alkhairin al'ummomi gaba ɗaya. Wato ayar nan ta cikin Suratu Ali Imran wacce Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wato saboda kasancewar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga mummuna, kuma suna yin imani da Allah. Saboda waɗannan ayyuka da suka kasance suna yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya suka zama fiyayyun halitta gaba ɗaya bayan annabawa. Saboda wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificiyar al'umma, mafi alkhairin al'umma wacce tafi dukkan sauran al'ummomi. Kuma ita wannan al'umma ɗin kuma waɗanda suka fi falala a cikinta, suka fi alkhairi a cikinta, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ma'ana ku ne waɗanda kuka kasance mafi alkhairi na al'umma, wannan al'umma da Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da ita ga mutane don su yi shaida wa mutane. To yau kuma insha Allahu za mu duba abin da ya shafi ayar nan ne wacce a cikinta Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin yarda da ya yi ma wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayar nan kuwa ita ce ayar nan ta cikin Suratul Fathi, ayan da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. A cikin wannan ayan Allah Maɗaukakin sarki yana bayani wato akan yarda da ya yi ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin su ne mu'minai.
Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu'minai. Ya yarda da mu'minai. Suwa kenan? Wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu mu'minai sai sahabbansa kawai. Babu mu'minai sai sahabbansa kawai. Sauran wato waɗanda suke amsa sunan musulmai, wato munafukai kenan, su daman ba mu'minai ba ne, ba a sanya su a cikin mu'minai. Don haka wannan ayan tana magana ne da mu'minai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato su ne sahabbai kenan. Idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da su a lokacin da, a yayin da suke yi maka mubaya'a, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai kowa ya riga da ya sani mu'minai ne suka yi masa mubaya'a, kamar yadda a gaba insha Allahu za mu ji yadda wani daga cikin munafukai yana tare da su a wannan lokaci ɗin, amma saboda shi ba mumini ba ne sai ya zama bai yi wannan mubaya'ar ba. Don haka baya cikin wannan yarda da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma su mu'minai waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shajara, a ƙarƙashin wato wannan bishiya wacce take wato filin Hudaybiya, inda aka yi sulhul Hudaybiya, sulhu na Hudaybiya. Wato wata bishiya ce, bishiyan magarya, wacce a nan aka yi wannan mubaya'a ɗin, kamar yadda ƙarin bayani zai zo a gaba. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ke zukatansu. Daman tun da Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ke zukatan bayansa gaba ɗaya, saboda Allah Maɗaukakin sarki mai ilimi ne, ya san komai, babu abin da yake ɓuya masa. Fa'anzala sakinata alaihim, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da as-sakina, nitsuwa, nitsuwa alaihim gare su, wa asabahum fathan qariba, kuma ya wato ya yi musu sakamako da cin nasara wanda yake na kusa. To wannan aya kamar yadda muka yi tarjamanta, lallai malaman tafsiri sun yi bayanin abin da ta ƙunsa da sababin wato saukar wannan aya ɗin, ko sababin samun yarda, ko sababin yarda da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masahabbai waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malaman tafsiri kaman wato shugabansu wato Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah yake cewa, yana tafsirin ayan, yake cewa ya ƙulu ta'ala dhikruhu laqad radiyallahu ya Muhammad anil mu'minina. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa hakika Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu'minai, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, idh yubayi'unaka tahta shajara, a lokacin da suke yi maka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya da take wannan wuri a Hudaybiya. Ya'ani bai'at ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato Allah Maɗaukakin sarki yana nufin mubaya'ar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wa Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama a ina? Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Hudaybiyya. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Hudaybiyya, wani wuri ne tsakanin Makka da Madina, kusa da Makka.
Hina baya'uhu ala munajazati Quraishin al-harb, yayin da suka yi masa mubaya'a a kan duk lokacin da Quraisha suka zartar da yin yaƙi, to su ma sun yi mubaya'a cewa za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Allah ya firru, kuma sun yi mubaya'a wa annabi ne a bisa ɗaukan alkawarin cewa ba za su gudu ba, za su tsaya, za su ja daga sai sun ga wato inda ƙarfinsu ya ƙare. Wala yuwallawul adbar, kuma ba za su juya da baya ba, za su yi alkawari akan wannan. Ma'ana duk lokacin da Ƙuraishawa suka nemi a yi bala'i, to a shirye suke, ba gudu ba ja da baya. Sun yi wannan mubaya'an ne ta shajara, a ƙarƙashin waccar bishiya ɗin da take wannan wuri, take Hudaibiyya. Wa kanat bai'atuhum iyyahu hunalika fi ma dhukira tahta shajaratin, a ƙarƙashin bishiya ne, wato kamar Annabi sallallahu alaihi yana ƙarƙashin wata bishiya, sahabbai suka zo suka yi masa mubaya'a. Wa kana sababu hadhihi al-bai'a, menene sababin wannan bai'ar, wannan mubaya'a da sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Daga cikin abin da aka faɗi shine inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana arsala Uthman ibn Affan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu zuwa garin Makka bi risalatihi ila al-mala'i min Quraishin, ya aika shi da saƙo, wasiƙa zuwa ga jagororin Ƙuraishawa, manya-manya daga cikin Ƙuraishawa. Saboda shi Sayyidina Uthmanu radiyallahu an wato yana da shi mutum ne mai dangi, danginsa manya-manyan mutane ne a cikin Ƙuraishawa. Tunda mun riga da mun san Sayyidina Uthman wato dangi ne a cikin Banu Umayya. Banu Umayya kuma a wannan lokacin su ne jagorori a garin Makka, su Abu Sufyan. Abu Sufyan radiyallahu an kafin ya musulunta. Don haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ne da niyan yin umra, ba yaƙi ya zo yi a garin Makka ba, to da buƙatan ya aika saƙo ya sanar da su mushrikan Makka da jagorori na Ƙuraishawa cewa ga fa abin da ya kawo shi, ya zo yin umra ne ba wai ya zo yaƙi ba, don haka kar su ɗauka da wata manufa. To da buƙatan a duba wanda zai iya kai saƙon nan ya kai ya dawo lafiya. Sai aka duba aka ga Sayyidina Uthmanu ya fi cancanta ya kai wannan saƙo saboda kasancewarsa ɗan dangi ne. Shugabanni da jagororin Ƙurayshawan duk 'yan uwansa ne, zai yi wahala su cutar da shi saboda dangantaka da ke tsakaninsu. To bayan Sayyidina Uthmanu radiyallahu an ya tafi da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga jagororin Ƙuraishawa, fa abta Uthmanu alaihi ba'd al-ibta, kawai sai Sayyidina Uthmanu yayi jinkiri, dan wani jinkiri haka na ɗan lokaci, shiru aka jira aka jira aka ji shiru. Fa dhanna annahu qad qutil, ko fa dhanna annahu qad qutil, sai aka yi zaton ko an kashe shi ne, don har an yaɗa jita-jitan cewa an kashe shi ɗin. Don haka fada'a ashabahu ila tajdidil bai'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wato sahabbansa mu'minai akan su zo su jaddada masa mubaya'a ala harbihim, wato akan wato yaƙan Ƙuraishawa matuƙar in sun kashe Sayyidina Uthmanu, ma'ana akan aje a ɗauki fansa na jinin Sayyidina Uthmanu radiyallahu an. Fa baya'uhu ala dhalik, sai ko sahabbai mu'minai suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haka. Wa hadhihi al-bai'a allati tusamma bai'atur Ridwan, wannan ana kiranta da bai'atur Ridwan. Dalilin da yasa Saboda Allah ya sauƙi bayan sun yi mubaya'an, daga baya bayyana cewa ba a kashe Sayyidina Uthmanu ba, to sai Allah ya saukar da wannan ayar laqad radiyallahu anil mu'minina. To saboda Allah ya yarda da waɗannan mu'minai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba gudu ba ja da baya, sai sun ɗauki fansan jinin Sayyidina Uthmanu radiyallahu an. To don haka sai Allah ya yarda da su. Da Allah ya yarda da su, shi yasa ake kiran wannan bai'an bai'atul Ridwan, ma'ana bai'ar da aka yi ta kuma Allah ya yarda da waɗanda suka yi bai'a ɗin, suka yi mubaya'a ɗin. Wa kana alladhina bay'uhu hadhihi al-bai'a fi ma dhukir fi qawli ba'dihim 1400. Ana ganin akwai ruwayan da ta zo cewa mutum 1,400. Wa fi qawli ba'dihim 1500, a faɗin wasu kuma wata riwayan 4,500. Wa fi qawli ba'dihim 1300, wasu kuma suka ce 3,300. To Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi masa mubaya'a akan haka. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ɗauki hannunsa ya yi mubaya'a wa Sayyidina Uthman radiyallahu an da wannan hannun, yake cewa hadhihi li Usman, wannan na Uthman ne. Ma'ana Sayyidina Uthman radiyallahu an duk da shi baya nan kuma a kansa ake yin wannan mubaya'ar, to shi ma ganan nasa manzo Allah ce hadhihi li Uthman. To daga baya can sai ganin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya dawo, ashe labarin da aka yada ba gaskiya ne ba, ba a kashe shi ba. To saboda haka Allah ya yarda da waɗannan mu'minai, Allah ya yarda da su. To a cikin ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Abin da ake nufi, ai Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ke cikin zukatan waɗannan mu'minai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke masa mubaya'a a wannan wuri a ƙarƙashin wannan bishiya, na min sidiƙin niyya, gaskiyar niyyarsu. Wato Allah ya san da gaske suke yi, sa'annan kuma da niyyansu cewa za su yi da gaske za su cika alkawari wannan mubaya'a. Ma'ana sun yi mubaya'a akan za su je su yaƙi Quraysha matuƙar sun kashe Sayyidina Uthman radiyallahu an. To Allah ya san cewa za su cika wannan alkawari din, kuma da niyyan kuma za su yi haƙuri tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Wannan shaida ne wato da Allah Maɗaukakin sarki yake musu. Don haka saboda wannan ne aka kira wannan bai'a ɗin bai'atul Ridwan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da waɗanda suka yi wannan bai'a ɗin. Lallai an samu wato daga cikin hadisai da suka zo suke bayani akan wannan mubaya'a, akwai abin da aka ruwaito daga Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu an, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim, yake cewa kunna yawmal Hudaybiyya 1400. Jabir ɗan Abdullahi, Allah yarda da su, yake cewa mun kasance a ranar Hudaybiyya, ranar sulhun Hudaybiyya kenan, ranar da aka yi wannan mubaya'ar. Ya ce mun kasance wato mu 1,400 ne, wato sahabban Annabi sallam 1,400. Fa baya'nahu, sai muka yi masa mubaya'a. Wa Umaru akhidhun bi yadihi tahta shajara, Sayyidina Umar yana riƙe da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama wato a ƙarƙashin bishiyan magariya, wa hiya Samura. Wa qala, yake cewa baya'nahu ala alla nafirra, Mun yi masa mubaya'a ne akan ba za mu gudu ba. Walam nubayi'uhu alal maut, amma ba mu yi masa mubaya'a akan mutuwa ba, ma'ana akan ba za mu gudu ba. Suna nan ba gudu ba ja da baya. Kamar yadda daga cikin malaman tafsiri ma sun ambaci, wato daga cikin abin da ya faru ya gudana a wannan waje din, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa hiya bai'atur Ridwan tahta shajara allati akhbara Allah ta'ala annahu radiya anil mubayyi'ina li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tahtaha, wa akhbara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innahum la yadkhuluna an-nar. Lallai wannan bai'a din ita ce bai'atul Ridwan kamar yadda muka gabatar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ba za su shiga wuta ba. Annabi sallallahu alaihi yake cewa lallai ba za su shiga wuta ba. Duk wanda ya mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi, duk wanda ya wannan mubaya'a din, to ba zai shiga wuta ba, saboda Allah ya yarda da shi. Kuma shi ma Sayyidina Uthmanu, shi ma kamar yadda muka gabatar, an yi masa mubaya'a. Manzo Allah sallam ya yi masa nasa. Wa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yaminihi ala shimalihi. Annabi sallam ya ɗora hannunsa na dama akan na hagunsa li Uthman, ya ce wa hadhihi li Uthmana, wannan bai'ar Uthman kenan. Don haka shi ma Sayyidina Uthmanu ya shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yarda da su, saboda Annabi sallam ya yi masa nasa, kuma ta sama ta fi ta kowa falala, saboda falalan hannun manzan Allah ne sallam ya yi a madadin hannun Sayyidina Uthman radiyallahu an, kuma da kasancewar shi don ɗaukan fansan jininsa ne ma ake yin wannan mubaya'a ɗin. Don haka Sayyidina Uthmanu fa huwa kaman shahidaha, yana daidai da wanda ya halarci wannan bai'a ɗin. Don haka shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ya yarda da shi, ya shiga cikin wannan yarda ɗin. Duk waɗanda suke tare da manzo Allah sallam a wannan wuri, dukan mu'minai 1400 sun yi mubaya'a, sai munafiki guda ɗaya wanda yake tare da su, shi kan bai yi wannan mubaya'ar ba, saboda daman shi baya cikin mu'minai, kamar yadda muka gabatar a karatuttukanmu na baya cewa kwata-kwata munafukai ba mu'minai ba ne, don haka su ba sahabbai ba ne. Kamar yadda Abu Zubair ya ruwaito daga Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, ya ce an tambaye shi mutum nawa ne a ranar Hudaibiyya, sai yake cewa mutum 1400. Ya ce fa baya'nahu, muka yi masa mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Umar akhidhun biyadihi tahta shajara wa hiya Samura, fa baya'nahu, sai muka yi masa mubaya'a, ghairu Jadd ibn Qais al-Ansari, banda wannan mutumi mai suna Jaddu dan Qais al-Ansari, shi kan bai yi mubaya'ar ba. Ikhtaba'a tata batni ba'irihi, ɓuya yayi a ƙarƙashin cikin wato raƙuminsa, ya ɓuya, don saboda munafiki ne, ba zai iya zuwa yi wannan mubaya'ar ba, saboda asali babu imani a cikin zuciyarsa. Su waɗancan sahabbai da suka yi mubaya'an su, ai Allah ya san akwai imani a zukatansu, ya san gaskiyar niyyansu, su za su yi, amma shi munafiki ba zai yi ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya san daman wannan munafikin ba zai yi ba, kuwa bai yin ba, ya koma gefe je ya ɓuya a bayan raƙumarsa ko a cikin raƙumarsa don kar ya zo ya yi wannan mubaya'a ɗin. Bayan kuwa an gama mubaya'an kuma sai Allah ya yarda da su, Allah ya saukar da aya laqad radiyallahu anil mu'minin. Don haka saboda shi wannan daman ba mu'mini ba ne, don haka babu yadda za a yi wannan mubaya'a ɗin, don haka babu yadda za a yi yardan Allah ta same shi. Saboda haka mu'minai ne suke samun yardan Allah. Su waye mu'minai? Su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda ba mu'minai ba, ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, ko da ko suna tare da shi A zahiri, saboda ba sa tare da shi akan imani. Yawa, don haka yarda daga Allah Maɗaukakin sarki da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma waɗannan bayi nasa mu'minai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yardan sifa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Daman tun da Allah ya siffantu da ita, Allah ya siffantu da siffan yarda, yana yarda ma bayinsa na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki baya yarda da wani bawa har sai ya san cewa ya dace a yarda da shi, har sai ya san cewa ya dace da yarda ɗin, ya cancanci a yarda da shi. Kuma duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi fushi da shi ba kwata-kwata. Don haka babu yadda za a yi a ce wanda Allah ya yarda da shi kuma daga baya Allah ya fushi da shi. Yawa, babu wannan, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana yarda da bawa ne a bisa ilimin da yake da shi a kansa cewa ya cancanci a yarda da shi. Kuma da yake yarda wato matsayi ne mai girman gaske, Allah Maɗaukakin sarki baya bayar da shi ma wanda bai cancance shi ba, wanda har daga baya zai zo kuma ya fushi da shi. A'a, don haka sai Allah ya san wane ya cancanci a yarda da shi kafin ya yarda da shi ɗin. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda duka Allah Maɗaukakin sarki yarda da su, to Allah ya san cewa su ɗin nan sun cancanci yarda ɗin ne. Don haka wannan shi yake nuni akan cewa lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da mutane ne waɗanda sun cancanci Allah ya da su. Gafaran da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, kamar da makaranta a ayoyin baya, lallai sun cancanci wannan gafara ɗin. Allah ya riga da ya sani tun da can. Haka aljanna da ya ba su, ya yi musu alkawarin aljanna, daman sun cancanci wannan aljanna ɗin. Shi yasa ya zo cikin hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu nara ahadun baya'a tahta shajara. Babu mutum ɗaya wanda ya yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan bishiya ɗin da zai shiga wuta. La yadkhulu nara ahadun baya'a tahta shajara. Kamar yadda ya zo kuma cikin lafazin Muslim, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun. Babu mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan bishiya ɗin da zai shiga wuta insha Allah. Allazina baya'u tahta, waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashinta. Saboda mi? Saboda Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da su ba sai da ya san cewa sun cancanci a yarda da su ɗin. Don haka kuwa ba za su duk wanda kuma Allah ya yarda da shi, Allah ba zai taɓa fushi da shi ba balle. Don haka ba maganan shiga wuta a tare da shi. Don duk wanda Allah ya yarda da shi, to ba zai shiga wuta ba. Saboda haka wannan yana mana bayani, a cikinsa akwai bayanin cewa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa ya yarda da shi, to fa innahu min ahlil janna, ɗan aljanna ne. Wa in kana ridahu anhu ba'da imanihi wa amalihi salih, duk da cewa Allah ɗin maɗaukakin sarki ya yarda da shi ɗin ne bayan ya yi imani ya yarda da shi. To daman bayan ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yi kyakkyawan aiki, ai daman tun da Allah riga da ya san cewa ya cancanci yarda ɗin, ya cancanci Allah yarda da shi, saboda ya san Allah Maɗaukakin sarki, saboda ya san cewa zai yi imani kuma zai yi kyakkyawan aiki. Don haka lallai duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, to kuwa a gaba Allah ba zai yi fushi da shi ba. Don haka duk wanda Allah ya yarda da shi, to ɗan aljanna ne. Saboda haka waɗannan sahabbai da Allah ya yarda da su, a wato waɗanda suka yi mubaya a ƙarƙashin bishiya, dukansu 'yan aljanna ne. Saboda me? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su, don haka su 'yan aljanna ne, ba za su shiga wuta ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da muka karanta. Wannan Kaga waɗannan sahabbai da suka halarci wato mubaya'a a Hudaibiyya kenan. In kuma mu koma waccar ayan cikin Tauba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Kaga wannan ayan ta keɓe waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, waccar ayan kuma ta game dukkanin sahabbai. Don haka dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, Allah ba zai yi fushi da su ba. Don haka dukansu 'yan aljanna ne, kuma dukansu babu mutum ɗaya da zai shiga wuta a cikinsu da dalalar waɗannan ayoyi, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya san su, ya san zukatansu, ya san cewa sun cancanci wannan sakamako. Shi yasa ya yi musu alkawarin gafara, yake gafarta musu laifuffukansu, ya yi musu alkawarin gidan aljanna. Ana nuna mini lokaci yayi, da wannan za mu takaita insha Allahu, sai kuma darasinmu na gaba inda za mu ci gaba da izinin Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.